Ɗaruruwan 'yan uwa da abokan arziki haɗi da masu fatan alkhairi ne suka hallara a masallacin Juma'a na Tudun Wada Locust da ke garin Gusau domin shaidar ɗaurin auren Nafisa Ibrahim Bala da Hajiya Hassana Hassan Muhammad Nasiha ga angayen su Halliru Sani da Aminu Ismail Maru. Babban limamin masallacin Juma'ar, Malam Abdullahi Yakubu, wanda ya ɗaura auren bayan cika sharuɗan da addinin Musulunci ya tanadar, ya ce angayen sun biya sadakinsu ₦80,000 da 50,000. Iyaye ga ma'auratan, ciki har da mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, sun roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya albarkaci auren.
Da juna wannan auratayya guda 10, Allah sa masu albarka, muna godiya ƙwarai.
Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da mana wannan muhimmiyar rana ta cewa wannan nauyi ya sauka gare ni ya.
Allah ya ruwa musu asiri, Allah ya ba da zuri'a da ya ba, Allah ya zannar da su lahiya.
Allah kaɗe masa fitina, Allah ba su zuri'a mai albarka, Allah ba su kwanciyar hankali.
Su ma 'yan uwa ga ɗaya daga cikin amaren, Nafisa Ibrahim Bala, sun bayyana farin cikinsu da Allah ya nuna masu ranar aurenta.
A cike da farin ciki, Ubangiji Allah sanya alheri.
Mu ga wannan aure na ƙaunata mu, abinda muke fata Ubangiji Allah ya ba su zaman lahiya da ita da mai gidanta, kuma Allah ya.
Ina farin ciki Allah ya kawo mu wannan rana. Mun samu ƙanwanmu ta yi aure, Allah ya zaunar da su lafiya da ita da mijinta.
Ɗaya daga cikin angayen, Aminu Ismail Maru, ya kasa ɓoye farin cikin shi tare da gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mashi ranar auren.
Ina farin ciki sosai, ina kuma gode wa mutanen da Allah ya ba su halarta suka shaidi wannan ɗaura aure nawa. Sannan kuma wanda ba su samu damar halarta ba su ma ina musu addu'a don na san addu'o'in su na tare da ni insha Allah.
Za a ɗauki amaren zuwa gidajen aurensu bayan kammala hidimar bikin. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.